Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai, babi na huɗu. Abbu ne ya shigo ya ga na wanke farar shadda fari tas, malam tana ɗaukar ido. Fara'arsa ta faɗaɗa ya ce, "A lallai, yau ashe ladar mahaifi ake nema har da yi min wankin kaya." Yaya Musa suka kwashe da dariya tare da cewa Abbu kayan saurayinta ne mahaukaci take wankewa, ta ba shi kayan Yaya Salman ya canza take wanke nasa. Kalli singilet ɗin da boxers kalarsu daban, amma duk inda wannan guy ɗin ya fito masu hannu da shuni ne. Nan take Abbu ya ɓata fuska ya ce, "Allah wadaran naka ya lalace, 'ya mace ɗaya tal ta buwayi mutane, shashashar banza, na kusa maganinki." Ya shige ɗaki yana faɗa ba ji ba gani. Ni kuwa na ci gaba da wankina har waƙa nake rerawa. Bayan kayan sun bushe, dab da magarib na goge su tas, kuma ƙamshin turarensa suna jiki bai fita ba, duk sun ɓula gidanmu da ƙamshi. Da dare na saci jiki na kai rigar shagon tela inda kamar ƙusa ta yaga, na ba da 50 aka ɗinke. Don wurin sannan na gyara ninkin, na saka kayan a akwatuna. Washegari wajen Yaya Musa na je na ce ya ranta min 500, da ƙyar ya ba ni. Na fita na siyi sabulun wanka Gift da soson wanka sabo. Na saci jiki da kayansa a leda har brush da komai. Ina fita waje ikon Allah na hango shi a ƙofar gidanmu nesa kaɗan. Ya zauna a jikin bishiya abin tausayi. Sai kallonsa ake yi kamar watan Ramadan. Yana ganina ya saki wani murmushi, wanda ba ni kaɗai ba, har mazan ya sumar da su. Dimple ɗinsa ya loɓa, kyawawan haƙoransa suka bayyana. Cike da takunsa na gadara ya nufo inda nake. Ni ma murmushi na shiga yi ba tare da na sani ba. Kamar mai hankali ya karɓi ledar hannuna ya buɗe, ya duba, sai na ga ya haɗa rai tare da turo ɗan lips ɗinsa. "Yunwa kake ji?" Na tambaya. Kai ya ɗaga min alamar ya ji me na ce. Hannuna zai riƙe na ɓoye hannun na ce, "Ba kyau, zo mu tafi." Na masa da maganar kurame. Muka jera gwanin burgewa. Sai labari nake masa amma kamar da dutse nake yi. Ban tsaya ko'ina ba sai bakin titi. Shagon aski muka je da shi. Da ƙyar na lallaɓa ya shiga. Haka zama a kujerar ma na sha fama da shi. Na ce mai aski na 'yan gayu za ka masa, ɗan kaɗan za ka rage masa sumar, ka masa gyaran fuska sosai. Haka kuwa aka yi. Sai ga shi ya ƙara wani mugun kyau. Na ce nawa? Mai aski ya ce kyauta na yi masa saboda taimako ne, tunda ba shi da hankali ku je kawai. Cike da masifa na ce kai ka kiyayi kanka kar ka ƙara cewa ba shi da hankali. Wannan da kake gani ya fi ka hankali da baiwa. Yanzu idan da kai ne a matsayinsa ai dukan mutane za ka yi. Don ka yi masa aski kyauta shi ne za ka zage shi? Ga 50 ɗinka nan ba ma son kyautar. Mai aski ya taso da masifa kamar zai mare ni. Yana kamar ba ke ba Fadila, kin canza, ke da kike mai haƙuri da kunya ga kawaici, amma a kan mahaukaci kin lalata rayuwarki. Idan ba ki sani ba ki sani, kaf garin nan ba a kallon ki da mutunci. Zagin ki ake yi. Tsakiya Bature ya shiga ya kare ni. Wani kallo ya watsa wa mai aski sai ga shi ya yi muƙus. Gidan wasu samari na tsaya na ce ɗan Asabe don Allah ku ba shi aron bayinku zai yi wanka. Baki buɗe suke kallo na. Rabi'u ya ce Fadila ko dai ke ma kin zare ne? Ta ya mahaukaci zai yi wanka? A wajen na ce idan za ku ba shi ku ba shi. Ɗaya cikinsu ya ce wallahi kika sake sai na faɗa wa Abbanki, kin san dai halinsa. Nan tsoro ya kama ni, na tuna dukan da na ci. Na ce Allah ba ku haƙuri. Na ja Bature muka tafi rafi da ruwa ke zuwa gare-gare. Da kaina na gwada masa yadda ake wanka amma ya ƙi yarda. Sai na ba shi sabulun da soso na kamar na tafi na laɓe a bayan bishiya. Ya daɗe yana tunani. Sai na ga ya cire kayansa kaf. Daga shi sai boxers. Ya ɗan shiga gefen kogin. Abin mamaki ya yi wankansa tas, yadda kowa ke yi. Har ta cikin boxer ɗin bayan ya gama ya fito kawai sai na rufe idona. Allah ya sa wajen ba mutane, ya ɓuya bayan bishiya ya sa boxers ɗinsa da na wanke da singlet, sannan ya sa shaddarsa ta sha wanki da guga. Ina kallo ya yi asuwakinsa tas. Sai da ya gama na dawo, na kwashe kayan da ya cire na zuba a ledar. Sai hamma yake da alama yunwa yake ji. Haka na siyo masa soyayyiyar doya da ƙwai da ruwa na dawo na kawo masa. Hayam-hayam ya cinye ya shanye ruwan. Da gani ya daɗe rabonsa da abinci. Tausayinsa ya kama ni.
Na koma na ƙara siyo masa shinkafa da miya da wake, nan ma ya cinye tas, ya watsar da sauran ya sha ruwa. Sannan na ce taso mu je yawo ka ga gona. Alama na masa da hannu, ya biyo ni. Yana bi na muna tafiya, ina ta masa labari irin wanda bai ko kula ni ba. Muna tafiya da shi wani munafukin ya gan mu, da sauri ya kira Abba a waya ya sanar masa, ga Fadila can sun tafi yawo cikin daji da mahaukaci. Ba tare da na sani ba sai ga Yaya Musa tare da Yaya Salman a fusace. Yaya Salman bai jira komai ba ya kifa min mari har biyu. Ɗan Bature a hasale ya shaƙi wuyan Yaya Salman tare da yarfa masa mari sai da jini ya fito ta hancin Yaya Salman. Kuka na fara, Yaya Musa da Yaya Salman suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka fara dukan Ɗan Bature sosai, gefen kansa ya fashe, jini ya fara tsartuwa, ni kuma ina kuka na kare Ɗan Bature. Yaya Musa ya kawo naushi ya same ni a hanci, nan take hancina ya fashe jini na fita. Ɗan Bature yana ganin haka ya ƙara haukacewa, ya miƙe ya shaƙi Yaya Musa da Salman ya gwada kansu. Wani naushi da ya yi wa Yaya Musa sai da ya zube har ƙasa. Mutane da ke kusa suka fara kawo ɗauki, saboda Ɗan Bature ya yi wa Yaya Salman jina-jina. Haka Yaya Musa ma tuni ya ci dukan kawo wuƙa. Mutane da yawa suka taru, tare da rirriƙe Ɗan Bature da ke huci kamar zaki. Wata girgiza ya yi gaba ɗaya ya watsar da mutanen da suka riƙe shi, sannan ya faɗi a ƙasa shi kaɗai ya fara jijjiga kamar mai farfaɗiya. Sai dai wannan har wani gurnani yake yi, ya dafa kansa. Gigicewa na yi ina uban kuka. Ni sam ba ta su Yaya Salman nake yi ba, hankalina yana wajen Ɗan Bature. Addu'a na shiga tofa masa, tun yana yi da ƙarfi har ya dawo yi a hankali. Sannan jikinsa ya saki ya yi luf a ƙasa kwance. Nan da nan barci ya kwashe shi. Lokacin na cire gyalena na ɗaure masa kansa da gyalena inda jini ke zuba. A matuƙar fusace Salman da Yaya Musa suka miƙe, jikinsu duk jini, suka fara cin ubana. Bulala suka sa suka zane ni tas, sannan Musa ya saɓa ni a kafaɗa suka tafi da ni gida. Ni kuma kuka kawai nake ina kallon Ɗan Bature cikin jini. Ya ɗan buɗe idonsa da ƙyar jin muryata ina kuka, ina kiransa, Ɗan Bature ina miƙo masa hannu. Yaya Salman ya lanƙwashe hannun da na miƙa sai da ya yi ƙara. Na tsandara ihu. Ɗan Bature yana yashe a ƙasa abin tausayi. Ya buɗe idonsa yana kallo na. Ba zai iya tashi ba. Shi ma daga kwance ya miƙo min hannu. Ƙarfin kukana na ƙara. Muna zuwa gida Abba yau bai dake ni ba. Mitin ɗin gaggawa ya haɗa tare da iyayensa, iyayen Hajiyarmu da ƙannensa, sai kuma 'yan gidan namu kaf yaro da babba. A tsakiya suka sa ni ina hawaye. Abba cikin sanyin murya ya ce, Fadila. Na ce na'am ina kuka. Ya ce na bi ki ta lallami na bi ki ta lumana. Na faɗa miki a tsaye na faɗa miki a zaune. Sannan jikinki ya gaya miki. Yanzu ga shi ina faɗa miki da sanyi. Kar ki kuskura na faɗa miki da zafi. Wannan ba zai miki kyau ba. Me na rage ki da shi? Kin ƙi aure yanzu kuma kina bin mahaukaci. 'Yar iska kike nema ki dawo? Kai na girgiza alamar a'a. Ya ce to ba kya ƙaunar mu mu iyayenki da 'yan uwanki kike aikata haka don ki zubar mana da mutunci? Kai na girgiza. Ya ce dubi 'yan uwanki na jini yadda ɗan iskan mahaukacin da kike bi ya aikata musu. Yanzu daɗi kike ji kenan? A hankali na ce a'a, amma ai su suka ja ma kansu, tunda su ne suka tsokane shi. Duka Hajiyarmu ta kai min ana magana ba kya ji ko? Abba ya ce ai ke ta gado, halinki ta yo Hadiza munafukar banza, ai ke kike zuga ta, wai an taɓo faɗa. Nan Hajiyarmu ta ce yanzu dai da ta yi abin tsiya sai a ce iyaye mata ke zuga yaro, amma sanda yaro ya yi abin kirki ba za a taɓa gode wa uwa ba a ce an yi tarbiyya mai kyau, sai marar kyau, sannan miji zai dinga ganin laifin mace. Yafende ta ce ke rufe mana baki, yau ke har wani halin kirki ne da ke. Anty da ke gefe ta ce ba don Allah ya sa an aure ni ba, ai da abin da yaran Hadiza za su yi sai ya fi haka, ni ce nake sa su a hanyar kirki. Abba ya ce na sani sarai Allah miki albarka antin yara. Hajiyarmu za ta yi magana Yaya Salman ya mata alama da ta ƙyale su. Yafindo ce ta ce to Fadila, tunda tsiya kike ji mu ma mun shirye ki.
Aurenki saura sati 2 da Talle Mai Lemo. Abu ya ce kuma wallahi kika gudu daga garin nan ban yafe miki ba, na cire ki a yarana. Ihu na shiga tsalawa. Yafinde ta ce kya yi ki gama. Don kowa da ke wajen suka rufe ni da faɗa. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Sai da suka gama na ce wallahi na daina haƙuri daga yau na zama marar haƙuri da mutunci. Tun da haka ne tantiriya zan koma. Kuma matuƙar aka bani Talle sai na zuba masa shinkafar ɓera. Baki Kawu Salisu ya taɓe ya ce mun ga irin ku kun fi dubu, sai an yi aure a ji ku luf. Miƙewa na yi na fita abina ba tare da an bani izinin tafiya ba. Yau kwana na yi ina kuka. Ƙarshe dabara ta faɗo min. Na koma wajen Abbu bayan na gaishe shi na ce, Abbu don Allah to ni dai da ka aura min Talle gwara ka aura min ɗan Bature ko a daji za muna kwana zan zauna. Salati Abbu ya saki kana ya fashe da kuka. Yaya Salman suka afka ɗakin Abbu da gudu. Sun zata wani gagarumin abu ne ya faru da har Abbu ya fashe da kuka haka, har tsakar gida ana jin sa. Musa ya ce Abbu lafiya? Abbu ya ƙara fashewa da kuka yana nuna ni da yatsa kamar yaron yaye. Ban san sanda na kwashe da dariya ba. Na ce wai don na ce ya aura min ɗan Bature. Abba ashe saurin kuka ne da kai. Yaya Salman ne ya kore ni shi ma yana ƙunshe dariyarsa. Gaba ɗaya na canza halina na haƙuri da kawaici tun da aka ce zan auri Talle Mai Lemo. Yau shiryawa na yi fes na yi wa Hajiyarmu sallama. Na yi ƙarya na ce zan je gaida dangi. Har da murna tana sa min albarka. Ban tsaya ko'ina ba sai rumfar Talle Mai Lemo. Ga lemu ya kasa har da kankana. Talle tun da ya gan ni yake faman washe jajayen haƙoransa. Ina zuwa da gadara cike da isa na ce, Dattijo, fere ka yanka min na 500. Talle ya washe baki ya ce, ai amarya kyauta za a ba ki. Jiki na rawa ya ce, wannan kwalliyar tawa ce? Kaina na ɗauke na ce, ta haɗaɗɗen saurayina ce. Kai ni fa da na maka kwalliya gwara na yi wa mahaukacin kare. Baki buɗe Talle ya kalle ni kawai, sannan ya yanka min lemu da yawa. Na ce kankanar fa ko a banza za ka aure ni. Nan ma na zaɓi ƙatuwa na ce yanka ta. Ya min yadda nake so yana wani washe baki. Na ɗauki ledojin na yi tafiyata. Na shiga gida kowa yana sa rai za su sha lemu da kankana sai suka ga na wuce na ɗauko sallayata ƙatuwa ina buɗawa da gadara, tunda yanzu na canza halina tunda aka ce za a yi min auren dole. Ficewa na yi daga gidan da kayana, inda na san zan ga ɗan Bature na je. Allah sarki, na gan shi futu-futu duk ya yi datti ya rame saboda yunwa. Yau kwana 4 kenan ba mu haɗu ba. Ji nake kamar na shekara. Wani daɗi nake ji da na gan shi. Tun da ya hango ni ya miƙe tsaye da sauri yana murmushi, wanda shi ma na farin ciki ne. Wani azabar kyau ya yi ga kwarjini, duk da dattin da ya yi ba na ƙyanƙyaminsa. Na shimfiɗa mana sallaya tare na zauna sannan na nuna masa, shi ma ya zauna. Tun kafin na buɗe ledar ya fizge ya buɗe, amma ba zai iya sha da kansa ba, sai dai ya dinga damalmalawa ta ɓaci. Da kaina na shiga bashi yana shan kankanar, har hannuna yake riƙewa ya zuƙe, har cizona yake yi saboda sauri. Idan muka haɗa ido ina ta murna ina murmushi, burina ya cika yana cin abin da na kawo. Idan muka haɗa ido in dai ya ga ina dariya, sai shi ma ya yi murmushi. Yana min wani kallo mai zautar da hankalin duk wanda ya kalla. Ga wani kwarjini, kyau, sura da cikar zati. Ya sha furut ɗin da yawan gaske, musamman kankanar. Na zuba masa ruwa ya wanke hannunsa, amma ya kasa wanke hannayen. Haka na kwara musu ruwa ya janye hannayensa da sauri ya ɓoye abinsa. Faratunsa na gani sun yi zaƙo-zaƙo. Wani yaron almajiri da ke kiwon shanu a bayan gari na aika shago na ce sauri ka siyo min reza. Bai ɗauki lokaci ba ya kawo min reza. Hannu na miƙa zan jawo hannunsa amma ya ƙi yarda, sai ma bar min wajen da ya yi, tare da shigewa cikin dajin abinsa. Gida na tafi ina sauri saboda na daɗe. Ina sauri saboda gaskiya na daɗe. Ina komawa gida Hajiyarmu ta sa Salman da Musa suka zane ni. Na sha kuka, amma kamar mai kunnen ƙashi. Washegari ma sai da na saci jiki na je wajen ɗan Bature. Ranar kuma Abba ya ce ya haramta min fita ko ƙofar gida. Amma kwana 3 na karya dokar, saboda yadda tunanin ɗan Bature ya addabe ni. Ba ni da sukuni sam. Tunanina tausayinsa nake ji kawai. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.
Za mu tashi a inda muka tsaya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.